Assalamu alaikum yan uwa musulmi. A yi haƙuri, a yi haƙuri akan abin da ya faru. Ina bawa dukkanin jama'a haƙuri, musamman wanda bai fahimce ni ba, har ma wanda suka fahimce ni. Ina godiya da shawarwari, kuma Allah ya saka da alkhairi. Hakika na ji Baba Malam Barka ya yi magana, kuma alhamdulillah na gode ma Allah. Allah ya saka da alkhairi baba, ina godiya da Baba Suleiman Dan Maliki Mai Damisa, ina maka fatan alkhairi, ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ni ba zan ga laifinku ba, ba zan ga laifinku akan wannan al'amari ba. Na san ba laifinku, ba ku da laifi ko kaɗan a cikin gaskiya. Haka ne, komai lokaci ne. Amma Baba Malam Barka, sakamakon jiran cewa motar nan tana a gidan duwan, na fi ƙarfin kusan sati 2 ina jiran tana gidan duwan. Daga baya aka nuna matsalar kuɗin awo ne ya sa motar bata hito ba. Da ƙarshe da na ci jira, na ci jira, na ga abun dai ba wani labari, kawai sai na ce to ni zan biya kuɗin awon ko nawa ne, in ya so motar ta shigo, ko nawa ne ni zan biya kuɗin awon. A da an yi magana kuɗin awon miliyan 1 za a auna motar, abin da za ta ci, haka aka yi magana, kuma duk kowa da wannan masaniya. Na fi sati 2 ina jira akan wannan. Sai daga baya kuma wani zancen ya zo, wanda duk yadda aka tattauna, ba Malam Barka kana wajen kuma ka san duk yadda aka tattauna. Na fi ƙarfin sati 5 ma in ce ina cikin Yamai, bayan ma na ji wannan labarin, kuma daga baya aka ce in saurara, za a yi wannan, za a je a nuna min wata. Ba a je aka nuna min wata din ba. Dukkan abubuwan da aka ce in jira, zan jira gobe, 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 gobe. Abin da za ka yi tunani a rayuwa ɗan adam wanda yake mummunar fahimta, da a ce yanzu kai ne, abin da kake tunanin ka sami shi gobe ko an jima ma ka zo abin ya kai ma sati 1, 2, sati 3. Me rayuwar nan fa kawai mu makan mu adalci, in za mu makan mu adalci. Bai kamata ba in baka san hawa ba, baka san sauka ba, ka zo kai ta maganganu, kai ta gaggama mutum magana da kake tunanin ta dace da shi. Kuma su yawon da kuka fahimci gaskiyar magana, kuma na san akan gaskiya ne, na sani, Allah ya saka muku alkhairi. Masu kuma fatan alkhairi, dukkan masu fatan alkhairi, ina gani kuma ina godiya, Allah ya saka muku alkhairi. Masoyana, ina tare da ku a koda yaushe. Sabida haka wanda bai mun fahimta ƙwarai ba akan wannan, shi ta matsewa. Ni dai Allah ne gata na, kuma wannan yaƙi ne na yanci. Ƙasa ta sauya gaskiya, mun sani kuma mun gani ana yi wanda bai da gata, balle mu da Allah ya magata. Alhamdulillah.